Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda muka saba kawo muku free free update. So wannan shi ma sabon update ne kuma wanda zai baka damar da zaka iya mallakan dala 56 zuwa dala 70 a duk sanda kake so, kana da damar da zaka iya mallaka. So kafin mu shiga cikin wannan gundarin update din, ina da bukatan na yi muku bayani akan wannan update din. Kamar yadda kuke kallo, gashi na withdrawing 30 29 dollar. Wannan update din free ne, sannan kuma wannan update din yana fita. So wannan update din, abin da za ka yi shine, kafin mu shiga register din, zan nuna muku yadda abubuwa suke tafiya a cikin wannan update din. Wannan update din yana buƙatar signal. Abin da ake nufi da signal shine, bayan ka yi register wannan update din, abu na farko, idan ka san ka yi register da wannan update din, kar ka yi missing group namu, kar ka yi missing group namu. A cikin group namu zan zo ina sake signal na wannan project din, wanda duk signal din da ka bi zaka iya earning din dollar kuma ka je kai withdrawing din ta lafiya lau. So idan baka cikin group namu, ka yi min magana domin na yi adding ɗinka cikin group namu. Wannan shine group namu da zamu dinga sake free signal na wannan project din. So kai tsaye yanzu zamu je mu yi register domin ku kalli ya abun yake tafiya. So bayan na bar muku link, za ku danna link, zai kawo ku wannan page kamar da kuke kallo. Za ku zo ku danna wannan alaman cancel din. Bayan kun danna alaman cancel, kai tsaye za ku zo ku danna asset. Idan kun danna asset, idan kana da account naka, za ka yi login ne. Idan kuma kana so kai sabuwar register ne, ga wani guri da aka ce "register now", sai ka zo ka taba gurin da aka ce maka "register now". So abin da ake da bukata a nan gurin shine ana so ka cike wannan bayanai kamar yadda kuke kallo. Akwai username, akwai email, akwai password, sannan akwai confirming password, sannan kuma referral code, wanda ya zama dole sai ka yi amfani da referral code. Idan baka yi amfani da referral code ba, ba za su baka damar da za ka yi register ba. To kai tsaye za mu cike username namu da dan sauran bayanan mu, ku kalla. So kamar da guys suke kallo, wannan shine username namu, sai kuma email namu, sai muka saka strong password, sai kuma muka maimaita. So wannan gurin dole sai ka saka invitation code. Idan ka danna register, zai nuna maka "please enter invitation code", wanda dole, dama na gaya muku, dole dole sai ka yi amfani da invitation code. So kamar da kuke kallo, wannan shine invitation code da zaka yi amfani da shi domin yin register. Bayan ka saka wannan invitation din, kawai zaka danna register. To anan ne zai baka damar da zaka yi register successfully. So abu mafi abun da ya kamata ka fara yi a nan gurin shine, bayan ka yi register, zaka zo ka taɓa wannan icon din. Zaka zo ka taɓa wannan icon din da buƙatar kai KYC, saboda wannan ita ma exchanger ce. So zaka zo ka taɓa kan wannan gurin. Bayan ka zo ka taɓa, so zai zaka dan jira shi dan yi loading, idan yi loading. Bayan ya yi loading, zai bude maka. So kamar da kuke kallo, bayan ya gama loading, abu na farko zai fara nuna maka UID naka, sannan kuma ya nuna maka username naka, sannan ya nuna maka identity verification naka unverify. So abinda zaka fara yi a nan gurin shine zaka zo ka taba gurin da aka rubuta maka unverify, ka je kai verify na account naka. So zaka jira shi ya bude maka, shi ma zai dan yi loading kaɗan, ya danganta ga yanayin network na wayanka. So guys, kamar da kuke kallo, daga ya riga da ya bude maka, zaka zo ka zabi country. A nan gurin ka sani shine babu Nigeria. Kasar da zaka yi amfani da shi shine zaka yi amfani da UAE. Wannan ƙasar ita kenan. Wannan ƙasar ita zaka yi amfani da ita. Ka tabbata da ka yi amfani da wannan ƙasar UAE. UAE ɗin ita zaka yi amfani da ita a matsayin ƙasar ka. A nan gurin kuma kana da buƙatar, zaka iya saka national ID card ɗinka, plastic ko kuma passport ko driver license. So bayan nan zaka zo ka saka real name naka da yake jikin national ID card ɗinka, sannan kuma ID card number ka, NIN number ka, ko kuma BIN number na jikin voters card. So abu mafi kyau a nan gurin shine, idan ka zo yin verification, ka tabbata da ka ɗora katin ka akan tebur ko kuma wani guri haka wanda zaka dan ɗauki hotonsa, amma ya bada interval, ba wai ka ɗauki hoton da zai cika fiskan gurin ba. So bayan ka zo ka dan ɗora wannan hoto din, zaka zo ka ɗora back, ka ɗora national ID card ɗinka akan kujera ko wani abu, ka dan ɗauki hotonsa, sai ka zo ka yi uploading nashi. So idan kai haka, zaka yi verification naka successfully. So bayan ka yi verifying successfully, abin da ya kamata ka yi shine zaka zo ka yi min screenshot na wannan fiskan. Nan gurin zaka mun screenshot tare da UID naka, zaka tura mini. A nan take zan je in tura customer care nasu, wanda za su zo su tura maka da kyautan dala 500, wanda zaka je ka yi trading nata, wanda duk trading da zaka yi da wannan dala 500 din a wannan signal da muke bara a cikin group namu, zaka ke dinga samun riba, wacce in ka tara riban ka, kana da damar da zaka je ka yi withdrawing nata. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Guys, mu kasance tare da ku a cikin group namu.